Wasu matasa a jihar Kebbi sun fusata, inda suka je suka hallaka Fulani guda shida tare da jikkata na jikkatawa wanda babu adadinsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, Nafi'u Abubakar, shi ya tabbatar da gidajen jaridu faruwar wannan abu. Ga yacce abin ya faru a yadda rahoto ya zo. An kashe mutum shida ne tare da jikkata waɗanda ba za su irgu ba a wani ƙauyen da ke Augi Local Government, jihar Kebbi. Duka hakan ya faru ne biyo bayan wasu matasan na jihar Kebbi da suka tsira daga harin Lakurawa da kwanakin baya suka kawo musu, shine suke bayyana mutanen su cewa fa su fa sun shaida wasu daga cikin su. A kwana ina aka tashi suka je suka farma wannan community din. Inda rikicin ya balle, a nan ne fa aka kashe mutum shida, sannan kuma aka jikkata na jikkatawa. Takaice muku, abin nan fa ya faru ne jiya jiyan nan da yamma, inda shaida gani da ido ya tabbatar da ɗan jarida a yau 11 ga watan Nuwamba cewar wannan abin ya faru haka yake. Kazalika kuma mai magana da yawun 'yan sanda Nafi Abubakar ya ƙara tabbatar da 'yan jaridu cewar haka abin yake. Sannan mai magana da yawun 'yan sandan ya ƙara da cewa kuma bayan haka mun aika da rundunar 'yan sanda domin kawo daidaito tsakanin al'ummar guda biyu. Inda a halin yanzu hukumar 'yan sanda tana nan tana faɗaɗa bincike. Ba iya wannan ba, makamanciyar irin wannan ta faru a ƙauyen Giro Masa wanda ke Bagudu Local Government, inda manoma biyu suka rasa rayukansu. In taƙaice muku labarin nan da tabbas Lakurawa suna yin ta'adi a arewacin Najeriya, domin ba iya jihar Kebbi na ji labarin cewar sun kashe mutane ba.